Inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito.
To.
Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi ne.
Tafi ka bani guri.
Ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
Ke ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafa da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni wallahi, kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yeah, oh yeah.
Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shiri.
Kaga ɗan iskan yaro.
Ah no, we will come to the
Kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shirin ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ne, zana bi ku bana nufin na barko ya mata.
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka, ni fa kowa ya san me san da ɗan yau ya mata.
Kai ni huɗu. Ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba?
Gwaggo ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau sai da na ga wuta.
Wallahi da bakin ke samu. Ko kenan.
Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau babba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sannu ka gama duniya babbar giwa, magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau, na yi waƙar mai gari da gari na yau. Da ganin kai da iya zance yayi kyau, ala jaran mai gari ya zamo babba. Sannu ka gama duniya babbar giwa, mai gari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba a hankali.
Ko za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya faɗa ne amma baka yafi halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman, uwa ta bai jefa. Nan ka mutu dutse yi a nan nan ta kuma rere su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku za ka koma kaɗawa.
Ɗan yau.
Shikenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukanki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Hudu.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharif.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau. Ɗan yau.
Hudu.
Audis ne, Audi ne.
Shirin ɗan yau yana nan fitowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amr kullahu lillahi.
Mira.
Objection, my lord.
Barista, ka gyara salon magana.
Dakata loya.
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Objection, mai shari'a.
It's not prison break, but yet another prison game. Between an officer and a prisoner. Call it Prison Connection.
Kaga malam. Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki.
Mira.
Ko kin ɗauka ne ba da rauni ne kamar kishiyarki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da ya mutu? Ko kin ɗauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da kurkuku kika watsa masa acid?
The new sensation on the block, Abu Sarki, returns with a sensational prison packet. Mira.
Gidan yaro kowa zaman kansa ke, mai ƙarfi shi ke mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki.
Da haka sai kin dage kin kwaci 'yancin kai.
Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira.
Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma. To me yake nufi da ita da ya wuce yana santa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan.
Time brings them together.
Ina so ka manta da ni, ka kuma cire ni a ranka, domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Destiny binds them together.
Na ce ka ƙyale ni, ko ana so dole ne?
Mira.
Ina so ki amince ki bani dama mu yi aure.
Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa maka samu zuri'a, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
But fate becomes an intruder. Mira.
In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba.
Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki.
Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki.
Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Kwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
To wai ma waye mutu ne aka haɗa da shi guri ɗaya?
Iye mata ban san kuma zaten domin gwanjan kwai na nan, zallar daɗin maganar nan shi ke sa ku yi tafiyar nan. Mata na dai ku kame kam sabuwar rawa.
Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari.
Iye zara bata ƙyale dami ba, samu bai ƙyale rashi ba, ko shi bai kore kishi ba, na ce koge ba zai ki daɗi ba. Bayan kuma ku kame kam sabuwar rawa.
Goma. Miliyan 10. Zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga mun gida ko cikin mu ɗaya da shi.
Kamar tare da ni da kai muka tsinci kuɗin nan.
Sai in ƙirga naira ɗai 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 har 20,000 in baka.
Sabon shiri ingantacce. Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, albishirin albarka. Kwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo, tambarin kamfanin Abnur Entertainment.
A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a irga min 20,000.
Ka raina ne?
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin tun.
Auren fitina ya balle a fujajen.
Ka tsinci miliyan 10.
Kai, na shiga cikin lissafi.
Ganin hadari.
Ko ku saka ni a ciki, ko kuma yanzu nan in kashe kuɗin tafi da kuɗin.
Sallah ya shage ni, ka shiga ciki.
Habibi masoyi.
A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin gani da burgewa gare. Ganin hadari, ganin hadari.
Kawo kuɗin nan a raba su. Uban na uku, ko kuma ku ɗauki bakwai. Kai, ka ɗauki uku, mu tausaya mai, mu bashi miliyan 4. Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rabon ni ma ina ciki.
Ganin hadari.
Na kare ne, tun da ka shigo ciki, naira miliyan 10 ce mu biyar. Kowa zai samu naira miliyan 2. Kai da Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10.
Labari mai cike da hikimar tsaro shi.
Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan.
An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin.
Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wataya da amarya?
Kai kaɗai, barka da zuwa. Ba na karɓan gaisuwar ɓarawo. Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko? Nawa ne ake akwatin? Miliyan 10 ne cip cip. Eh? Miliyan 10. Miliyan 10. Nawa ma kika ce kina buƙata? 50,000 yayi kaɗan. Kan baki 500,000.
Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na.
Idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi.
Ganin hadari.
Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawa kuma ayya da ita.
A to ni na da magana.
Kai, shut up, zan iya harba kowa akan wannan kuɗi.
Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashe. Ganin hadari, ganin hadari.
Ku tsaya mana kai, ku tsaya ku fara.
Ina da magana da zan yi nan. A bani dama an kuma sake ni.
Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta.
Manajan shirin Abubakar mai kuɗi. Ganin hadari, ganin hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni.
Shin mota ta daina zama da mai.
Haba Alhaji, me maka?
Tambaya ta ma kike yi?
To a'a.
Wallahi Umma, babu abin da na mai, ni ba san na mai komai ba wallahi.
Ƙarya kake nufin nake ma? Gashi nan tun da yaron nan isai mashin shikenan mota ta daina zama lafiya. Kullum na zuba mai sai yanzu in tarar babu mai ya zuke.
To yanzu kai ba za ka kai wajen makanikai su duba ba ko motar nan taka likin take? Kawai sai ka ce yana ƙaran ma da mai.
Liƙi mota ta ce za a liƙe? Bari in na idan na
Ka rabu da shi dan Allah. Ka rabu da shi dan Allah.
Bani labari, bani labari, bani labari, mata bani labari.
Mun zali. Mun zali. Tashi tashi ga sanan zuwa.
Waska mun! Waska! Hulata! Hulata! Kai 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 kai! Zo da Allah. Haba, da Allah, ai ba ka muka yi da kai ba da Allah. Haba. Haba da Allah.
To ai ba ka
Ya za ka mana shirme?
Shirme? To ai ba ka maka da ku ba. Ba dukan gaske maka da ku za ku yin ba. Ga ina dukan da mun hasu da yawar kiya wallahi.
Da Allah ba haka za a yi ba, biyan ka muka ce za mu yi ba.
To sai kuma haba da Allah.
Da Allah, da Allah ya dakata. Ka san me za mu yi? Kai kwana, idan kai kwana sai ka jira mu, za mu zo mu same ka.
To wallahi azim sun ƙara mun kuɗi wallahi.
Wannan duk ba damuwa ba ne.
Kun yadda?
Eh.
Na gode, da ba don ku ba tuni ya gudu.
Irin 'yan iskan yaran nan ne masu sace-sace wanda ba su da sana'a.
Haka ne.
Banzaye irin su shegu ba. Amma dai ba wani abin da ya faru da ke ko?
Ba damuwa.
Menene?
Ni ina kaje man makullin motar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san tabbas barawan nan ya mana sati.
Me kuma ya faru?
Dan ya tafi min da kuɗi akalla kimanin naira 50,000 a ciki.
Kana nufin har da makullin mota ya tafi da shi?
Duka.
Yanzu ya za ku yi? Ya za ku yi ku buɗe mota?
Wai ni da tunani na mu kai Hajiya Jamila mu ajiye ta a gida.
No, ba damuwa. Zan hau a daidaita.
Kake da mu. Mu za mu yi waya, za mu yi waya.
To ai ni har da kuɗin ma na gaba ɗaya yana cikin motar. Wai da na so dan ba ta wadda za ta hau.
Ba damuwa. Zan tafi, zan hau mota. Ina da kuɗi a jakana.
To shi ke.
Yawwa ba damuwa. Da Allah minti da. Da Allah ko za ki ban phone number ki saboda mu ji dai kin sauka lafiya.
Oh, ba damuwa. Tare da 080.
Motar nan.
Jamilu.
Baya burge ni gaba da.
Saboda me? Bai maka ba?
Kwata kwata.
Da kuma yana da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Mun kai la ana nan ne ba tafi ba? Malam mun kai la ai na ɗauka ka daɗe da tafiya. Ashe kana nan.
Ina za shi dan Allah. Kai ku ka dinga haƙuri mana.
Wani haƙuri? Kin ga dama maganar da nake gaya miki. Kina ganin kamar wasa nake ko? Tsakaninka da Allah shekaran jiya na kama ka dumu-dumu ko kuma kama ka ba.
Kawu, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ka faɗa min gaskiya kaka wahala shari'a ka ga gaskiya.
Tunda dai ya riga ya amsa laifinsa kuma ya amsa laifin yayi, to ka yi haƙuri dan Allah ka yafe mishi.
Eh, na haƙura na ƙyale shi amma zai tafi gidansu. Tunda nan ba gidanku ba ne ba kuma gidan ubanka ba ne.
A'a dan Allah ina zai je yaro maraya yanzu tsakaninka da kai da mahaifinsa ka kore shi ka kore shi ina zai tafi? A'a dan Allah ka yi haƙuri.
Maraya? Yanzu ke sai aka ce maraya shikenan ni kai shi in lalata rayuwata kenan shi irayu ni kuma ya kashe ni kenan.
Ni dai dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mishi.
Mun kai la dan Allah dan Annabi ka tashi ka tafi, zan haƙura amma za ka tafi. Allah sai ya tafi. Allah ba zan haƙura ba. Na gaya miki ba zan haƙura ba. Ai ba gidanka ba ne. Ka tattara ina kinga ba fa zan yi haƙuri tunda fa na rantse sai ya tafi. Allah sai ka tafi.
Ka yi haƙuri.
Mai salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Bala! Ko littafin nan na yan bashi. Kudin Hajiya Asabe da Hajiya Safiya. Sun biya duka sun kuɗi.
Ok, a soke su gaba da?
Ɗauko kuɗin, ɗauko ɗan littafin nan na 'yan son zuciyar nan masu 'yan hasada da baƙin ciki da cuta. 5,000 ɗin wajen Malam Idi. Ya ce a sake masa lamani sati mai zuwa zai cika. 5,000.
Ba 200 ai.
To 200 ba ta cika ba da ta cika da kar Allah ya sa ta cika ina ruwanka?
Ka san da halin mai gida ba.
Aikin ka a karɓo a kawo maka, mu kuma aikin mu mu karɓo mu kawo. Rubuta ka wannan mutumin ya zo ya mana ta ciki.
Da yake faruwa ne bala na jihar
Wallahi Manirin ne kawo min kuɗi 200 ba su cika ba.
200? Maniru? Me ya faru? Me ya faru kashe mun
Na hau mashin naira 100 da na je karɓowa na fef.
Naira 100? Maniru? Sarcecin ƙato da kai haka ba ka iya tafiya a ƙasa ba? Wato sai ka hau keke na fef na hannun naira 100? Eh? Kai, Maniru. Ina kuɗi na? Ina 200 na? Eh?
Allah ya baka.
To ina naira 100?
Na ci abincin safe naira 50.
Maniru, ka zo da iya shege. Ban faɗa maka cewar ka riƙa zuwa nan kana karɓan biredin naira 20 kullum da safe kana ci da ruwa ba? Eh? Kuma ban ce to ina naira 50.
Na ci abincin rana.
Wato ka kashe ma duka 200 kenan. Ka kashe duka 200 ko? Kai, Bala, bari in faɗa maka. Daga yau, Maniru ya ci abinci sati guda akan naira 200.
Bai sake zuwa kara bashi komai.
Kar ka ƙara bashi komai. Muna cuta kana cutar mu ko? Muna cuta kana cutar mu ko?
Ɗin kuma. Wallahi. Allah sarki. Ina zuwa.
Allahu Akbar!
Kai, me haka ka tashi da wani doguwar kabbara?
Gaskiya mun kai da baka kyauta min ba. Baka da imani.
Kai ya kyauta mana. Ya za ka zo ka zauna a nan gurin ka dinga mana mun shari sai ka ce wani an kwantar da kare. Ko kuma to kai yanzu Maniru wannan wace irin kabbara ce haka?
Na ɗauka jihadi za a ana tashi.
Allah.
Suna ina? Ba za ku buɗe ba?
Wallahi in doci.
Wallahi yau idan ba mu biya ta kuɗin hayan nan ba muna cikin masifa. Cap!
Mandiri yana rashin lafiya a duniya shi.
Buɗe mana, buɗe ƙofa.
Mu sha madaya, mu sha nono, mu sha madaya. Sha madaya, mu sha nono.
Ko ba za ku buɗe ba ne?
Sha madaya, mu sha nono.
Me haka?
Sha madaya.
Hajjaju, Hajjaju.
Wai me haka?
Tun jiya Kwaya 300 ne aka.
Sha madaya, mu sha nono.
Aljanu 300 akan mutum guda ɗaya? Kai Allah gafara ta.
Mu sha madaya, mu sha nono, mu sha madaya, mu sha madaya, mu sha nono, za mu ɗaya za mu kashe mutum kawai da mu.
Bulala za ku samu ku tsane shi ko aljanu nawa ne za
Wannan ce na kashe ta. Kace ki zan yi.
Kai?
Kashe ki zan yi.
Kai, natsu.
Kashe ki zan yi. Danne shi, danne shi.
Zauna ku.
Madaya, mu sha nono, mu sha
Wallahi tallahi banda ki ban nan gurin dan wallahi mai tashi komai zai iya yi.
Ba inda za ni sai kun bani kuɗi na, ina da sauran kuɗi na wata ɗaya.
Kashe ta, ni wannan kashe ta, ni wannan ta.
Gaskiya mun taru ko kuma mu kun marina mun wayo wallahi. Gaskiya kuɗin nan sun mun kaɗan wallahi, ƙara mun Allah ban yadda ba.
To kai banda kai sulala, aikin me ka mana? Kawai kana zaune dan kai wannan nan aikin bilis fa ka ci fa.
Kai kake ta shi ma. Ai ni a haka gani nake ma na zara jiki wallahi.
Duk ba kai ka jawo.
Ba ku da hankali. Inda mutane sun an karfa sun mun mugun duka za su ɗauka wasa muke yi?
Wannan duk abu ne da Allah.
Kafin ku zo billahi huwal azim jikina ya gaya mun.
Allah ma ya kiyaye, Allah ma ya kiyaye. Ka san me? Sulala, tunda an yi wannan abun an ci nasara. Ni ma yanzu haka zan duba wata mai dan gwabu gwabi. Idan na duba wata mai gwabu gwabi, ni ma ai haka da ni. Ko ba ga ba Allah wada kilu malawa.
Allah wayo. Wallahi ka san me? Na rantsi da Allah jiya wayar Jamila takwas su takwas tana kira na ce mun tai ta kasa bacci ta ba ta gajiya da jin muryata.
Wa ya gaya mata Barna ba ta gabas take ba.
Areka.
Wai kai da Allah ba an sallame ka ba ne, tunda an sallame ka ka tafi mana. Sai san jin yayi magana Eh mana.
Za ku hira kenan.
Wannan abu ne na sirri.
Na ga muku aiki.
Kai ma ka damu. Kawai daga mari ɗaya ai waye kawai duk mutum ya ce sai an
To kai me ne mun wani kibce kibce ba an sallame ka ba ne, tunda an riga an sallame ka ka je mana. Ha? Me? To shike ka gane abin ya zama haka, ka je mun yafe ma, ba za mu kai ka police station ba.
To ma ne me ya kawo magana ya bari? Me ya kawo magana Ita Jamilan ma dan me za a ce?
Hankali. Hankali saboda iska.
A to iska. Fanka. Wallahi abin nan yake wallahi ɗauka ba kaman ai wannan kaman wasa wallahi. Kurin kus.
A ba mai sa'ar makota ba, ɗar uba. Ina ruwan ɗan da maso. Wai! Tsohuwa. Ina ruwan kayo kayo kalli wani mutum.
Ya hakura da bai tsafi wallahi. Musamman ka. Wai me yasa ka ɗau wannan sarar kowane lokaci ka ɗaga firgita mini?
Dalla ba haka ba ne. A maƙotanmu ne fa.
A makwatan ku ne aka yi ne. Kawun naka ne zo komi.
Ba shi ba ne ba.
To gobara ce ta kama a makotan ko.
Gobara ce wanke babur nake da ruwan kashe ta. Wasu baki muka yi an yi sababbin makota. Da wata tsohuwa. Da wani mutum. Kuma shi ma tsoho ne. Tuko! Sai wata ballalliyar zan kaɗaɗɗiyar budurwa. Wallahi tallahi. Nan makotanmu.
Mutumina. Ka ce abin da muke nema ya samu. Allah ya cika mana burinmu.
Eh, haka ne.
Haka ne. To saboda haka na zo in gaya muku, ni dai na fita da fita ta Allah ya min gyaɗa doguwa, kowa ya je nemo tashi.
Kai ɗin banza. Ya za a yi duk wannan wahalar mu yi tare, mu tafi tare, kuma yanzu ka ce wai kai kaɗai ka samu?
To bari ku ji in gaya muku, ni dai gaskiya ba a min adalci. Ta ya za a ce mace ɗaya namiji huɗu?
Kai, mu gama gwagwarmayar mu tare akan muna neman wannan dama ta zo muna, yanzu ta zo ka ce mana wai kai kadai? Ai wallahi baka isa ba.
Wannan fa abu ne fa a buɗe, a gudu tare a tsira tare.
Kai, kai tsaya. Sa idan ka cikin ido ne.
Kai malam, wannan tafiyar fa gudu a duhu ce. Duk wanda ya ga haske to shi ya tsira.
Shi yasa na fara ganin hasken ai.
Shi ke.
Na ga haske.
Kai ban hannun nan.
Kai ma me za ka hango ta gurin ne? Sai ka je ka hango mutane suna wanka. Banɗaki ne ba. Ba banɗaki ba ne.
Gaban su.
To, me kuma kuke hange a nan?
A wallahi motsi muka ji to, kin san kusur-kusur din yayi yawa, to mun ɗauka barayi ne, to shine muka zo nan ko Allah zai sa mu kama su.
Wani ɓarawo ne zai zo wajen nan sata bayan ga kunan ku ne manyan ɓarayin?
A ba haka ba ne, ba ki fahimce su ba, ba barayi ba ne ai.
Har da kai nake nufi, ina ɗaya ɓarawon na yake?
Na faɗa miki cewa motsi muka ji shine muka zo nan, kuma da muka zo gashi sun gudu.
Za ku ma fito da shi, ko shi ma aljanun ne da shi, ba ɓarawo nake nufi ba, ɗaya abokin naku nake tambaya.
Yanzu Ah, yanzu muke tare shi a nan gurin. Ina kuma ya tafi?
Za ku ma fito da shi, ko shi ma aljanun ne da shi.
Ko shi nashi mai tashi sama ne ne.
Ai ba mai tashi sama ba, ko mai tashi sama ne su ɓace, yau sai kun bani kuɗi na. Idan ba haka ba, gaba ɗayan ku sai kun bar min gidan nan, ko kuma ku je ku kwashe kuɗi kayan ku gaba ɗaya na gidan nan ku bar gidan.
Eh, ga kuɗin, ga kuɗin, ai ba wani abu ne gashi.
To ai wannan na wancan watan ne.
Ai wannan watan bai ƙare ba.
Ai na ka samu kuɗi.
Ragon kuɗin shago ne.
Ka ce yanzu ba mu gama cin kuɗin kawo ba kenan.
To mu fasa farko sana di kashi.
Ina za ka je?
Kashi nake ji.
Abokaina, kun ga wani irin kallon da ta yi min kuwa?
Ban gane kai take kallo ba. Ni take kallo wannan yarinyar ɗin nan gurin.
To da tabarawa idan ta kuya aka kusan tana kallon.
Dalla dalla. Da a cikin ku babu wanda ta kalla. Ni kadai ta kalla saboda gaba ɗaya attention ɗinta. Myself. Ni kadai da gani ta kalla.
Gaskiya ne sallau.
Yanzu ku banda ku kun taɓa ganin mai ta zo wucewa ta ga maza guda huɗu ras akan titi ku ce ba ta kalli ko ɗaya ba? Ai kuma kun san ba zai yi ba.
Don girman Allah ka gyara kalamanka. Kai malam, guda uku za ka ce. Ai akwai wanda ba ɗan gaye ba ne.
A'a, kai, kai. Be careful. Tom.
To ka ji na kira sunanka?
Baka kira sunana ba da uban wa kake?
Kai.
Ka tsargu ne?
To shikenan, addinin ban tsargu ba da kai yake kenan.
Kai wannan fa abu ne fa mai sauƙi. Kowa ya iya allansa kawai ya wanke.
Kai ma in ka iya takardar ka goge.
Yawwa.
Yanzu ne nake da yadda zan ga Farida. Ba kai ka ce min akwai wata tsohuwa a gidan nan ba?
Kai, kai, ka kiyaye kanka. Kar kuma ka rasa wanda zaka hada da tsohuwa sai ni.
Shikenan mun tari wallahi ka raba rigima.
A ni fa ba haka nake nufi ba, kar ka haɗa ni da abokina. Kawai abin da nake nufi abu ne guda ɗaya. Yanzu tun da har wa'annan mutum biyun sun fita, sauran tsohuwar, to cikin gidan ya kamata a ce mu shiga yadda za mu je mu kwantar da wuya. Kun san su tsofaffi, daga lokacin da ka je wajensu idan ka nuna musu da cewa ita tsohuwar tana kama da kakakka, to in Allah ya da duk biyan buƙatar da kake so sai zuwa zuciyarta ta yi sanyi, ita ma ta rungume ka tamkar kakar.
Kai ni ba ni da wata kaka fa. Ni ban ma san kamannin kakana balantana na gane cewa ko tana kama da kaka.
Wannan fa duk mai sauƙi, ni a bashi ni kakata mai koko. Ni a bashi kakata ce, zan ce kakata ce.
To abin da za a yi, za mu bar ka ka je kai kadai ka kaddamar mata kawai.
Saboda ƙwararre kamar ni da na creating ɗin wannan magana, to ni ya kamata in je in aiwatar da komai, kawai ku jira ni. Wannan shine magana.
To ka je kai kadai ka kaddamar mata.
Waye?
Ni ne. Hajiya, ina wuni?
A hada ina wuni?
Ina gaji.
Na ce hada ina wuni?
A na yi.
To bari kafin ka kaddama mun. Bari kaddama mun.
Lissafi ya ƙwace mana. Mu gudu.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo kokora. Dan Allah da annabi ko ne ruwa ku zuba, wallahi fuska ta kan ta karu ta ko.
Dan Allah kai wa mutane shi kar su gane nan ka.
Dan Allah dan annabi ko ne ruwa ku zuba mu kan ta karu ta konewa.
Kace harka ce ta ƙwararru, sai ku ƙwararru.
Ai haƙuri, ai haƙuri, a zo a zuba mu. Dan Allah ku taimaka. Dan Allah ku kai ni inuwa.
A'a, kana cikin falo?
Ina wannan wani irin mugunta ce ban ni ka zuba min ruwa da Allah fuska ta za ta ka zuba min ruwa, ka zuba min ruwa da Allah.
Ai ba a gaya wa arne gayya. Ba a gaya arne gayya, kuɗin ya giya ma za shi.
Ka zuba min ruwa.
Katsina. Tafi.
Na shiga uku
Da ya ruwa ruwa kan doka.
na shiga uku na shiga uku na lalace wayo Allah na.
To ka nutsu mana wai.
Dan Allah da Allah ku kai ni inuwa.
A
Wai ku wani irin abokai ne? A ce masifa ko ina samu wata duka ku kun riga kun zuƙe kun tafi kun bari.
Haba mun tare. Ya za mu san masifa ta same ka? Tare da kai muka tafi gurin lafiya lau. Ba za mu san komai ba.
Ƙarya kuke yi wallahi, raina mun hankali. Za ku yi ai kuna ciki kuna ji na ina ta ihu.
ƙwarai mun ji ka kai ihu. Amma ai da ta muka yi dariya kawai kuke kyalkyalawa kai da kakar taka ko?
Babu kai a cikinmu a neman auren yarinyar nan tunda kakakka ta riga ta ga fuskarka. Ka ga shaura mu uku.
Yanzu neman auren Farida ya rage mutane uku kawai. Daga ni sai Munzali da Maniru.
To kai ina ka taɓa ganin mutum uku sun nemi yarinya?
Ka kuma je ko ina ga aya ta ba da tabbata ɗaya ya ragu? Ana haka zaka ji kai ko kai wani ya ragu. A tafi a tafi ɗayan kuma ya ce ku banni. To nawa ana yi? Na sha gani har a unguwarmu ma yin irin wannan.
Dan Allah wajen a irin nan ba addinin ba. A ce wani yana auren mutum uku.
Eh, dole ku yi wannan maganar tunda ɗari ku ta mahaukata dole ana yin haka.
Ai shikenan. Tunda ba za ku yi ba mu bar ku gani. Ni bari in je in aure ta ni kare ɗin.
Danjib. Mahaukaci.
Danjib.
Kawai yaushe mutum zai yarda da wannan? Ba da ni ba. Ai tafiya kawai. Ka raba bagarin nan. Zai yiwu ba, zama ba zai yiwu ba. A ba dan Allah ya sa ina da nisan kwana ba da tuni bai kashe ni ba. Sai dai labari ya sha bamba.
Lafiya na ga kina haɗa kaya?
Farida, kan fa za mu tafi. Zaman garin nan ba zai yiwu ba. Garin nan a cike yake da 'yan iska. Ki duba ki gani, da daddare ma ba su ƙyale ba, kusur kususur kususur. Sannan kuma da rana ma a zo za a haike maka? Ai ba zai yiwu ba.
Baffa, tunda ba za ta faɗa min me ya faru ba, kai ka faɗa min me ya faru.
Babu wani abu da mafarki ta yi, amma mafarki ne ai take bayar da labari. Allah, mafarki ne.
Ha? Ke ba dan Allah ya sa ina da ƙoƙari ba? Kakata ta bani ta koya min jarumta na faɗa. Ai da yanzu labari ya sha bamban, Farida. Wallahi, saboda wannan yaro da ita ho da na same shi, inda a ce ni ya sama irin yadda ya shigo ɗin nan, da tuni labari ya sha bamban, da sun kashe ni, amma shi ya kwashi kashinsa a hannu da gudu ya fita. Na tabar musashi.
Haba. Ta ya za a ce mun bar garin nan ba mu gano wai yanda aka yi Habib ya mutu ba?
Haba Farida, ina kan fa ina nan. Ai ba nisa. Duk lokacin da muka tashi ji za mu ji labari. Ba wani abu.
Gwaggo, ni dai ba zan bar garin nan ba sai na san ta yanda aka yi Habib ya kashe kansa. A, in dai ku za ku bari za ku iya ku tafi, amma ni ina nan sai na gano duk abubuwan da ya faru.
Abin da ya kawo mu kuma kenan ai. Eh, na ci abin da ya kawo mu kenan.
Kai ma ba za a tafin ba? Ai ko dole ku a nemo malami. A nemo malami ya zo. Ya ɗau a ɗan yi binne-binnen layu da addu'a. Allah ya mana maganin shedanu da aljanu. Da shedanin yaran nan masu yin irin wannan shegantakar.
Wai duk Allah in tambaye ki. Me ya kawo kuma in je in kira wasu da zo a yi layu, a yi binne binne, a yi me na kafi? Ke da kike mai jaruntaka, kuma kina da jaruntakan da aka koya miki tun kina karama, kuma dan kika samu wani durmisheshen ƙato saura ka ki kai shi lahira. To me kuma na kafe kafe? Ca dike kuma shikenan?
A'a, ai dole a kira malamai a samu tsari. A yi saukar Kur'ani.
Eh.
Ka gani shi ma tsari ne. Yawwa, to ai abin da nake nufi kenan.
To shi kenan.
Ba a zauna haka sakaka ba.
Kuma sai mu tsaya da jaruntaka. Haka ne. Ya na gane ki, na gane, sai a yi dan addu'a dai a kewaye gida saboda kada a yi wani rashin hankali.
Lalle wato ka ɗauki dai abin wasa ne.
A'a, in Allah da haka za a yi. Zo nan, dawo daga mutum. Na Bello. Zo nan. Kaga? Daga yanzu gida zan zo. Duk abubuwan da za mu yi za mu ta yi a gida. Kun gaji da je haka. Duk wani magana sai a ta yi ta waya.
Ba matsala.
Eh, kai kuma kar a bar gurin haka na sai ka rinka zama ka zauna a nan. Duk abin da ya taso kana gurin ko?
Ba matsala. Ba komai.
Eh, yawwa.
Ba komai.
A duba kayan nan, ina kayan nan.
Wace ce Sumi kuma?
Su kai, babu mai wannan suna a wannan ma'aikatar tamu gaba ɗaya.
Gashi amma da ita yayi wayar ƙarshe, kuma miss calls ɗinta a wayan shi har ya kai guda 8.
Duk da haka ni gaskiya bai taɓa gaya min wata mai irin wannan ma sunan ba.
Kinga, haɗa kayan wuri guda kawai.
Wa kun ga shikenan, Allah ya ba mu dama ko?
Kamar ya Allah ya baku dama ya bani dai. Inda ban gani ba za ku gani ne?
Kai da Allah, ku za kuna ta cece ku ce, ya kamata mu shiga mu je mu fara ceton ta ko?
Shikenan mun samu hanyar da za mu shiga ranta.
Yawwa.
Bara mu buga hublot ɗina.
Mai muke yan gayu ma. Yana akwai abin da za a gaya mana.
Yawwa, dan ban turaren nan dan fesa na dan ina dan bashi bashi dama.
Waye zai baka wani turare? Ka ji ɗan gayo yana bashi turare.
Kai, wai ya na ci shiru ne ba bayaniya.
Hutu, ki ci gaba da surutu, ni bari na je na zuba ruwa.
Wallahi kai, in dai kuka san matsala za ku ba mu, ku fita can waje da Allah ku je ku yi faɗin ku. Da Allah kan ku janyo mana.
Kuma za mu yi da kai?
Dan girman Qur'ani, kai ga ni can ma.
Salamu alaikum. Ga wannan na rentin ne. Kuma da Allah ina son a duba min rijistan Habib Hassan.
Habib Hassan. Allah sarki. Allah ji kansa.
Ni kanwarsa ce. Ka san shi ne sosai haka dama?
Ya
Na san shi, yana zuwa nan wajen sosai.
To, dan Allah ko za ka ɗan taimake ni ka nuna min abokanayensa da suke zama tare?
Kika je Zuro, akwai inda fim suke zama. Na san yana da abokai sosai a wajen, za ki iya samu.
Yanzu zai kwantar da hankali. Na jiyo mana wani abu.
Menene?
Ka faɗa mana mana.
Sunanta Farida.
Farida? Wow, kai ka ji suna da ido? Farida.
Wato ko?
Eh.
Allah hango mun kaila. Farida mun kaila Ado.
Da Allah kai ka ji wani suna ko macin ma babu. Suna a dukunkune, bari ka ji macin kalo. Farida Muktar Jalli. Da Allah ya ilu.
Kai ne Kana jin wannan kasan dagiya ce tsabata.
Ai gwari.
Menene haɗin jirgi da mota?
To.
Ai suna shine malam. Munzali Farida Sale.
Kwalo ne.
Kwale dai.
Munzali
Kwale.
Ai kai daga jin sunan da zai dace da wannan tafiyar kai ka san kowanne ne. In aka ce maka Farida Munir dan Dalama.
Kai ka ji abu a duhu. Dalama. Ai ba garanti kenan.
To ai daidai din ma kenan.
Yanzu wannan wani suna ne kenan kake wannan magana.
Malam Da'u Dauda dan Dalama mana.
No need kenan sunan wani abu na no need.
Kai kaga wani yaro yana sace tayar motar Farida?
Alhamdulillah. Lokaci yayi. Wannan shine mun samu damar shiga zuciyar Farida.
A ƙauye ba?
Ka bar wannan maganar kawai.
Mu jira kai shi.
Malam lafiya? Kaga. A'a, tsaya. Tsaya, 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 tsaya. Ka san me? Ku bari, ku bari, a'a, ku bari ta fito. Idan ta fito yanzu, sai mai lillisa gaban ta kaga yadda aka sai ta gane cewa mun yi abin
arziki. Fito ta dadda mu a riƙe da shi.
Ba wannan magana.
Ka tabbata wani ce motar ta?
Ita ce mana. Kai.
Ba mota ne da ma kai.
Dakar, dakar.
Yawwa. Ko?
Da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi.
To bari ka jin gaya maka, ba komai ba ne yake damun mahaifinku illa baƙin cikin abin da kake yi masa.
Babu wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni.
Baya jin daɗin komai a duniya.
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba.
Wannan dukiyar dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ma ba, ka bi wani sarkin.
Za mu fitan ba muku gida.
It's 2018. To make the year lively, Mia Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018.
Idan Allah ya daure na, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na.
Ai Allah kaɗai shine son waye gawan fari.
Saboda a cikinmu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi.
Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangaren ta?
He has two wives, two sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bullheaded, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky.
Kinga, ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Wasiya 2018.
Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara.
Kin tabbata har ga Allah.
Ke ko ina kike?
Wannan magana da kika faɗa haka take?
Ba tambaya nake miki ba.
Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu.
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Ana makallanta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
Kai ma baka da tarbiyya.
Ki haƙuri.
Wasiya 2018. Introducing Fresh Face, Nur Hassan is broad-minded, complacent, compliant, keen, Willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018.
Ai ba abun mamaki ba ne, iyayenmu ma baka raga musu ba.
Dan Allah dan Annabi duke ni in gane cewa ƙarfinka ya isa kai ma ka kawo ƙarfi.
Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota, ni na gaji da irin wannan rayuwa.
Executive Producer Ansari Abdul Qadir, Co-producer Ishaq Mia. Wasiya 2018.
Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni kuru-kuru.
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da ya sa yake kuka ba.
Wannan kukan da kika gani na yi, ni kaina ba san shi nake ba, yadda na iya ne. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
Ina ganin kamar rikicin tsufa ne.
Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana.
Producer Muhammad Mia, story and screenplay Awal M Sarki, and directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018.
Ina son ki min alƙawarin cewa duk rintsi duk wahala ba za ki iya rabuwa da ni ba.
Saminu kenan.
Idan kika guje kika bar ni, mutuwa zan yi.
Ni kam idan ka guje ni ba zan mutu ba sai na maka Allah ya isa.
Ciki da magana. Ashe da walakin gora cikin miya. An yi burin-burin ne an rufe kura da fatar akuya. Abin da ya koro bera daga rami ya fada wuta ya fi wutar zafi.
Ina alƙawarin da muke da ke?
Ka yi haƙuri Saminu, hali ya sa ba zan iya cikawa ba.
Abin kunya da kika yi kyau guje ni saboda kuɗi. Na ji labarin bai kai abin kunya da mahaifinki yayi ba, aka kore shi daga gari.
Shine sadaukarwar da kai a soyayya?
Birnewa Productions ke gabatar da shirin Yakubu M. Komo, Ciki da Magana.
Ba wanda na tsana irin wanda yake lalata da ƙananan yara.
Ba zan gushe ba tare da ina muku tofin alatsi ne har sai kun shiga irin halin da na shiga ba.
Kai, ƙaniyar uba ka nace.
Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yin ta tabar gida. Sai gobar na kokawa, sai rabo da iyayena.
Sukar ki da annuri zucinki ko da mugunta. Na so ki da alkhairi na baki dukan gata. Auren da ake yi min dama a ɗagan rana. Ƙarshe ma a yi fasawa a sakar mini yanci na.
Da wuri babu bakin ciki, haƙuri zai maka rana.
Ciki da Magana.
Wannan ita ce karuwar taka da ka ajiye a matsayinta na dadaro? Ba kai ka gaya min cewa ka ajiye karuwa a cikin gidanka ba?
Ya ɗau mataki mana akan ta.
Ai lokaci ya wuce Alhaji.
Ciki da Magana.
Dukkanin umarnin da nake barwa a gidan da ke kike musu zagon ƙasa.
Ina takaicin haɗa jini da ke.
Kai takaicin haɗa jini kaɗai kake da ni. Ni ina takaicin abubuwa da yawa.
Dole haka zai haƙura.
Ciki da Magana. Kada fa a sake allura ta tono galma tunda ruwa baya tsami banza.
Yarka Halima ta yi tsalle ta ɓata rayuwarta. Abin da ta yi dole ne ma kowa ya tsane ta. Saboda ɗanka ya same ta da ciki tun kafin ya fara shiga ɗakinta.
So nawa zan gaya miki idan ƴan uwa suna magana ki daina sa mana baki.
Idan kin aure ni ne saboda kina so ki ci shinkafa ki jar miya, ga ta nan. In kuma kallon TV kike so ki, ga TV na, ki kwana kina kallo. Idan kuma a'a kwaɗayin abin da mahaifina ya yi miki ne na kayan ɗaki, ga sunan ki more su iya moraki. Amma ni kam ba za ki taɓa samu na a matsayin miji ba.
Kirka soyayya da ta lalace dalilin haka.
Ni soyayya ta bata lalace ba.
Ciki da Magana.
Ki ji asaba mutumin nan abin da zai min a garin nan.
Labari da tsarawa Ibrahim Birniwa. Shiryawa Sani Mai Iyali.
Ka yi haƙuri ka bar wannan magana.
Rainin wayo kenan.
Ɗaukar Salisu Musa Kire Kasamma, ba da umarni da Zifi Asalin.
Me yasa Halima za ta guje ni ta juya mun ba?
Ciki da Magana.
Banda tsautsayi ke kin isa ki zama matata ki kalle ki ba. Me miki kama da wani zai shiga ɗakin ki?
Sanda zaka je ka sha giya ka shiga waye sani. Na je ni fuska ta kawai kamara, amma ni rayuwar ka na mara.
Ciki da Magana.
Duk inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito.
To.
Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi ne.
Tafi ka bani guri.
Ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance.
In kina son mijinki ki gan shi ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In Rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
Sai ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafa da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni, wallahi kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yes, oh yes.
Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shirin.
Ɗan iskan yaro.
Ah no, we will come to that.
Kamfanin shirye-shiryen wasan kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shirin ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ni, zana bi ku bana nufin na barko ya mata.
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka, ni fa kowa ya san me san da ɗan yau in mata.
Kai ni huɗu. Ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba? Ba ko ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau, sai da na ga wuta.
Wallahi da wasu ke samu. Ko kenan.
Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau ba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sannu ka gama duniya babbar giwa, magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau, na yi waƙar mai gari da gari na yau. Da ganin kai da iya zance yayi kyau, ana jaran mai gari ya zamo babba. Sannu ka gama duniya babbar giwa, mai gari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba a hankali.
Ko za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya faɗa ne amma baka yafi halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman uwa ta bai jefa. Nan ka mutu dutse ya nan nan ya kumbure ne su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku zaka koma kaɗawa.
Ɗan yau.
Shi kenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukarki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Gudu.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharif.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau. Ɗan yau.
Gudu.
Audis ne, Audi ne.
Shirin ɗan yau yana nan fitowa.